Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Sana bata tashi ba sai wajen ƙarfe 10:20 na safe, da sauri ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Ta fito da sauri ta shirya cikin riga da zani na lace, ta ɗanyi heavy makeup. Wayarta ta ɗauka don ta tabbatar ya kira ta ko ya tura mata text. Sororo ta ya tsaye bayan ta gama karanta text ɗin, cike da mamaki ta ce, "Me na yi masa? Allah dai ya sa ba wani abun na yi ko na faɗa a cikin bacci ba tare da na sani ba." Cikin ‘yar faɗuwar gaba ta yi dialing number sa, sai kuma ta fasa, ta zura wayar a cikin handbag ɗinta ta yi falo. A falo ta iske Mamu zaune tana kallo. "Ina kwana?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Ina zaki je na ganki da jaka?" "Kai Mamu, ba dai har kin manta ba." "Na manta, sai kin tuna min." "Gidan Kulud mana, jiya fa na faɗa miki har kika ce kina da saƙon da zaki bayar na kai mata." "Oh, na sha'afa ne, har kin shirya sai tafiya yanzu. Fitowar nan ma da na yi tafiyar ce." Mamu ta ce, "Aiko na manta da zaki je gidan Kulud yau, har na tarko abinci mai yawa." Ki kira Juju da waɗannan tsofaffin su taya ki mana." "Waɗannan tsofaffi? Ga su can suna zaune, menene amfanin su in ba su rinka taya ki aikin ba? Ku rinka danna musu aiki suna yi muku ke da Juju. Kuma kin ga suna da yawa, har sun huɗu fa." Hannu Mamu ta tafa haɗi da zaro ido ta ce, "Uwa ki Sana, yanzu iyayen namu ne tsofaffi?" Baki ta turo ta ce, "To ba su tsufan ba ne?" Daƙuwa Mamu ta yi mata ta ce, "Zan ci gidanku wallahi Sana, idan baki fita daga ido na ba kin kiyayar mana iyaye ba." "Kai Mamu, dan na ce mu tsofaffi kike faɗa? Wallahi idan kika ɓata min rai babu inda zaki je." Cikin sigar lallashi ta ce, "Haba Mamu, kakannina ne fa, ai mun fi kusa. Yanzu da za su ji ni za su shigarwa su ce ina ruwanki. Idan za ki yi musu ki yi musu a can idan babu idonmu." "To na ji, na daina," ta faɗa don kar a hana ta fita. Miƙewa Mamu ta yi ta nufi bedroom ɗinta tana mita. Magungunan mata ta ɗauko ta bawa Sana ta ce, "Ki kai mata, ki ce maganin basir da shawara ne, ta sha da fresh milk ko kuma Peak milk." Dariyar da ke shirin kuɓuce mata ta danne, jin Mamu ta mayar da ita yarinyar goye, ko kuma ta manta a jami'a take ne oho. To ko ma ba a jami'a take ba, ai yanzu akwai social media. Karɓa ta yi tana danne dariyar ta ce, "Aiko akwai Peak milk, bari na ɗauko ni ma na sha don basar da shawara na damuna." Cikin dakewa Mamu ta ce, "A'a, wannan nata ne don ita ta yi magana, ita kaɗai na amsowa. Ke me yasa da can baki yi magana na amso miki ba? Ai na ga magungunan na da yawa, za su isa ni ma na sha, tunda ba wani da yawa zan sha ba." "A'a, kar ki sha wannan, kawai ki kai mata. Idan kin dawo ina da saura sai na baki cikin nawa." "Ok, babu damuwa, na sha a can idan na je gidan, na san ita ba za ta hana ni ba." Ɗaure fuska Mamu ta yi ta ce, "Wai ni sa rikice Sana, ko kuma ina wasa da ke ne da ina magana kina yi min gardama? Yi haƙuri my sweet mom, ba zan sha ba, idan na dawo kya bani nakin. Nakin ma sai ya fi min daɗi." "Ato, ya dai fi miki. Maza tashi ki tafi, a dawo lafiya, Allah ya tsare." "Amin ya Allah my sweet." Wayarta da ke cikin jaka ta soma ringing, da sauri ta zuge handbag ɗin nata ta ɗauko wayar. Bata san sanda ta sake murmushi ba ganin shine. Jakarta da mayafinta ta bari a nan ta yi bedroom ɗinta da gudu tana dariya saboda yadda Mamu ta kafe ta da ido. Sai da ta saita kanta kana ta ɗauki wayar, bakin ta ɗauke da sallama. Ido ya limshe haɗi da amsa sallamar ta yana kishingide a kan sofa. "Ina wuni?" ta faɗa tana kwanciya rigingine a saman gado. "Alhamdulillah dear, ya kike?" "Lafiya ƙalau, kaifa?" Idonsa ya limshe yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni yau ina cikin matsanancin farin ciki da annashuwa. Yau komai mutum zai yi min ba zai ɓata min rai ba." "Masha Allah, me ya sanya ka cikin farin ciki haka?" "You said it." Ido ta zaro haɗi da cewa, "Me fa?" "You love me." "What? Ni ɗin?" "Eh, ke da kanki da bakinki, kuma na san ko da kin ce a'a ba haka ba ne. Na san kin faɗa ne kawai, amma ba gaskiya ba ne, saboda duk abin da mutum ya faɗa a cikin bacci da maye gaskiya ne." Cikin shagwaɓa ta gyara kwanciyar ta ce, "Ni dai Allah ban ce ba. Kawai dai wayo kake son ka yi min. Ya ma za a yi na ce maka I love you?" Ya ce, "Wow, kin ji da kalmar I love you ɗin ta fito daga bakinki kuwa?" Idonta ta lamshe haɗi da ƙara juyawa ta ce, "Ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa sweetheart, kuma ko da baki faɗa jiya ba, ai yanzu gashi nan kin faɗa." "Me ɗin?" "I love you ɗin mana." Murmushi ta ce, wayo ko?" "No, ba wayo zan yi miki ba, seriously kin faɗa. Kuma na ji daɗi sosai, don yanzu na san ba son maso wani nake yi ba." Kar ka sa na yi yamma.
Bari idan na ƙarasa zan kira ka. Ina za ki kuma? La, ba dai ka manta ba. Me fa? Ba na ce maka yau zani gidan mai Ulut ba? Kansa ya dafe haɗi da cewa, Allah na manta, jin daɗi ya sa ni mancewa. Please ki kular min da kanki kin ji? Insha Allah fiye ma da yanda zaka kula da ni. Ta faɗa cikin tsokana. Ya ce, Sana, kin san yadda nake jin ki cikin raina kuwa? Hmm kawai ta ce masa. Ya ce, wallahi idan kika ɗauke Hilwa da Naina, na fi son ki fiye da kowa a cikin duniyar nan. Zan iya ba da raina da rayuwata da dukkan abin da na mallaka a kanki. Ya ƙara she maganar cikin sanyi. Na gode sosai. Kar ka damu ka ji mai. Shiru ta yi cike da jin kunyar abin da ta yi niyyar faɗa. Ya ce, no, don Allah Sarit, kar ki fasa faɗin abin da kika yi niyya. Ta ce, ni dai zan tafi kar na yi yamma. Idan yamma ta yi mamu ba za ta bari na fita ba. Murmushi ya ce, okay, babu damuwa my happiness, sai kin dawo. Please ki rufe idanuwanki, ba na son ki kalli kowane ɗa namiji. Murmushi ta yi mai sauti ta ce, ina da kamar ka, wani irin namiji kuma zan kalla? Saboda tsabar rawar jikin da yake yi sai da wayar ta subuce daga hannunsa. Da sauri ya ɗauki wayar daga ƙasa ya mayar kunnensa. Haɗi da limshe idanuwansa ya ce, "Thank you sweetheart for make my heart happy. I love you," ya faɗa cikin sanyin murya. Iska ta ɗan busar daga bakinta kana ta ce, babu komai, ai yi wa kai ne. Da sauri ya buɗe idonsa ya ce, No, no, please ki ce min I love you too. Cikin sanyin murya ta ce, ba zan iya ba. Ok, rufe idonki. A hankali ta rufe idon kamar yadda ya umarce ta. Ki sauke ajiyar zuciya yanzu. Babu musu ta yi, ya ce, ki buɗe zuciyarki. Cikin sanyin murya ta ce uhum. Ya ce, ki saurari bugun zuciyarki. Ɗan shiru ta yi tana sauraron bugun zuciyarta. Sannan ya ce, okay, say it. Shiru ta yi bata ba shi amsa ba. Ya ce, I love you so much my sweet. Kai tsaye cikin sanyin murya ta ce masa, I love you too my eyes shining. Ta faɗa tana a yanda take ba tare ta buɗe idanun nata ba. Dukkaninsu sun kai kusan minti 1 shiru babu wanda ya ce ƙala. Kana ya sauke da nauyar ajiyar zuciya ya ce, thank you so much heartbeat. Dan Allah kar ki taɓa juya mun baya a kowane irin hali. Kar ka damu, Sana taka ce har abada. Tana faɗar haka ta kashe wayar, ta kai minti 5 riƙe da wayar a hannunta, idon ta rufe tana sauraron bugun zuciyarta, tana ji tamkar ta tsaga zuciyarta ta ciro. A hankali ta buɗe idonta haɗi da cewa, I love you, I love you so much. Cikin nutsuwa ta fito falo ta tarar da mamu tana nan yadda ta barta. Sallama ta ƙara yi mata kana ta fita. Driver yana hango ta ya taso cikin rawar jiki. Manyan gobe, ina zuwa kuma? Gidan Kulut, ta bashi amsa fuskar ta ɗauke da murmushi. Okay, mu je ko? A'a, yi zaman ka babu driver, zan kai ta. Arif ya faɗa yana kallon ta cikin matsananciyar soyayyar da take azabtar da rayuwarsa. Murmushi ta yi masa ta ce, kana ciki dama? Eh mana, yau ban fita ko ina ba, ya faɗa yana buɗe mata ƙofar. Zama ta yi tana cewa, me yasa baka fita ba? Zama ya yi haɗi da yi wa motar ki ya ja suka fita, kana ya ce, tunaninki ne yake hana ni sukuni. Ya faɗa yana kallon ta. Ras gaban ta yi muguwar faɗuwa, amma sai ta dake ta ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali ta ce, kamar yaya, ban gane ba. Murmushi ya yi yana kallon ta, fuskar ta ta ɗan tsuke haɗi da kawar da kanta. Babu wanda ya kuma cewa komai. Har suka isa gidan Kulut, bata tsaya yi masa magana ba, ta buɗe motar za ta fita haɗi da cewa na gode. Bata ƙarasa ba ta ji hannunsa saman nata. A hankali ta kalle shi kana ta kalli hannun. Da sauri ya janye hannun ya buɗe baki yana ƙoƙarin yi mata magana, ta yi ficewarta ba tare ta tsaya ta saurari abin da zai ce mata ba. Murmushi ya bi bayanta da kallo har ta shige cikin gidan. Kansa ya girgiza haɗi da cewa, I love you Sana. Kulut na kwance a falo saman three-seater ta ji sallamarta. Cikin rawa da kyarmar jiki ta miƙe har tana ƙoƙarin faɗuwa ta nufi ƙofa. Jikinta na tsuma ta buɗe ƙofar, ganin Sana ya sa ta tsayawa cak. Ido ta zuba mata na ɗan lokaci kana ta faɗa jikinta haɗi da fashewa da kuka. Me kuma na kuka? Allah ko ki yi shiru ko kuma na juya. Dan dukan Sana Kulut ta yi tana ci gaba da kuka ta ce, ba sai ki koma ɗin ba? Cikin tsokana Sana ta ce, to, tana ƙoƙarin juyawa. Dariya Kulut ta yi fuskar ta ɗauke da hawaye ta ce, hali dai yana nan. Cikin dariya ta ce, to ina za shi, hali ai zanen dutse ne. Ta faɗa suna shiga cikin gidan. Saboda tsabar farin cikin ganin Sana, Kulut ruɗewa ta yi ta rasa me ma za ta yi, me ma za ta bata, ina za ta kai ta. Duk ilahirin jikinta kyarma yake yi. Kalinta Sana ta yi tana dariya ta ce, oh ikon Allah, wannan duk rawar jikin ganin Sana ne? Kulut bata amsa mata ba. Ta kalli gabas ta yi wa Allah sujada. Kana ta ɗago tana cewa, alhamdulillah, yau dai Allah ya amshi addu'ata, ya haɗa ni da Sanata. Ita kam ido kawai ta zuba mata tana kallonta sai sakin murmushi take yi. Kulut ta ce, mai Sana, me zaki ci na shiga kicin yanzun nan na dafa miki? Kai daga zuwa na ko hira ba mu yi ba sai maganar abinci?
Kulut ta ce, "Eh, ai ba na son na barki da yunwa ne." Hannunta Sana ta kamo ta zaunar da ita kusa da ita ta ce, "Zauna mu yi hira kafin mu shiga kicin ɗin." Hira suka shiga yi sosai, sai labari suke baiwa juna. Sai da suka yi hirar kusan awa ɗaya, kana Sana ta dafa kafaɗar Kulut ta ce, "My Kulut, I'm in love fa." Ido Kulut ta zaro tana murmushi ta ce, "With who?" Ta ce, "Ke dai bari kawai, amma na faɗa matsananciyar soyayya. Wallahi ina jin sa har cikin raina da zuciyata. Ji nake yi kamar na yi hauka, ban kuma san ina son sa ba sai yau. Yau ɗin ma yanzun nan da zan zo gidanki, yau ne ya tabbatar min da ina son sa. Wow, please, wane ne wannan lucky man ɗin?" Sir Aryan Rayyan Molly, I love him, I really love him. Ta faɗa cikin matsanancin farin ciki da shauƙi. Da sauri Kulut ta ce, "What? Samoli kike nufi?" Kwarai kuwa my Kulut, shi dai. Murmushi Kulut ta yi haɗi da cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai, ya abin ya kasance?" Ba wani ɓoye-ɓoye, Sana ta bawa Kulut labarin komai tun daga farko har ƙarshe. Kulut ta sauke ajiyar zuciya haɗi da cewa, "Dama wallahi na daɗe ina tunanin sanki yake yi. Ranar da kuka zo har gida suka yi faɗa da Hanash, ranar na ƙara tabbatarwa da kaina yana sanki." Sana ta ce, "Ni ina na sani, wallahi ban taɓa tunanin so na yake yi ba." Kulut ta ce, "Ke ma dai ai alamomi da dama sun nuna Samoli yana son ki. Kuma shi so ai bai taɓa ɓoyuwa ba. Ko gangar jiki da fuska sun ɓoye, baki ya kasa furtawa. Ƙwayar ido da ruhi ba za su taɓa ɓoyewa ba. Ni fa har yanzu mamaki nake yi wallahi, wai I'm in love with him. Ni kuma kin san me ke bani mamaki har yanzu? A'a, sai kin faɗa. Yanda ya cire girman kai, isa da takama gami da jiji da kansa, yayi kneel down yana roƙon soyayyar mace. Wallahi idan wata ce ta faɗa min ba zan taɓa yarda ba. Kulut ta ce, Gumi da bala'in love ya ji, duka suka sanya dariya. Cikin dariyar ne Kulut ta ce, "Wallahi zan so na ga idan Samoli yana shan love, na ga yadda zai yi kalar tasa soyayyar. In ga ina zai kai haɗe fuska da izza da takamar nan tasa." Murmushi ta kuma yi ta ce, "Tashi mu shiga kicin, kar mijinki ya dawo na ƙara yin laifi a wajensa. Ya ce yau saboda na zo kika ƙi dafa masa abinci kika bar shi da yunwa, ki ƙara shafa min kashin kaji." Ta faɗa tana dariya. Dariya ita ma ta yi, kana suka miƙe suka shiga kicin. Kulut ta kalli Sana ta ce, "Me za mu dafa ne?" Rolling idanuwanta ta yi kana ta ce, "Ina tunanin mu yi sakwara da miyar ganye sai kuma dry fish da ganda." Kulut ta ce, "Shikenan," kana suka fara aikin. Kulut ta ce, "Amma mai Sana, a nan za ki ƙarasa hutunki ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Idan mijinki bai min haushi ko ya kore ni ba ba." Au, wato ma haushi yake yi miki saboda kin maida min miji kare ko? Yo idan ba kare ba, wa ke yin haushi? A haka kamar na Allah, yanda ka san idan aka saka masa hannu a baki ba zai iya cizawa ba, amma idan ya fitittike yana tijara da ruwan bala'i kamar me. Duk suka yi dariya, ba su fawa ɗaya ba suka kammala abincin nan tsaf suka jere a dining table. "To je ki yi wanka, kin ji mai Ulut? Ba na son na barki ke kaɗai ne." Dariya ta yi tana tura ta cikin ban ɗakin haɗi da jawo mata ƙofa. Falo ta dawo ta zauna tare da ɗaukar wayar Kulut ta shiga blocklist. Dan ranta da zuciyarta sun daɗe suna bata cewa a blacklist Hanash ya sanya nambar ta. Dan matuƙar ba haka ba, babu yanda za a yi a ce nambar ta ce kaɗai ba ta shiga, ko da za ta shekara tana kira kuwa. Tana shiga ta ga nambar ta a cikin blocklist, murmushi ta yi haɗi da cewa, "Shege tijararre, ja'iri ɗan nema." Kana ta cire wayar daga blocklist ɗin. Kulut bata jima ba ta fito, ta gama shiryawa tsaf. Sana ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, "Ke ko me ya haɗa ki da riga da zani a cikin gidanki da daddaren nan?" Cikin mamaki Kulut ta kalle ta ta ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Ai dama ba za ki gane ba. Please je ki cire ki saka sexy kaya mana. Kamata yayi ki dinga yawo kusan tsirara a cikin gidanki. Ke da baki ma da yaran da za su takura miki, wallahi ne idan duniya na haifa ba za su hana ni sakewa da mijina ba, na yi kwalliya ta. Abin da ya sa matan waje ke ƙwace muku mazaje kenan. Kalle ki fa, kin ganki duk kin bi komai kin rufe kamar mai shirin zuwa gidan mutuwa. Ki rinka sanya kayan da zaki sarara a gidanki ba haramun ba ne, saboda ki ja hankalin mijinki a gare ki." Sakatoto Kulut ta yi tana kallon Sana har ta dasa aya kana ta ce, "Zan gyara insha Allah." Baki ta taɓe haɗi da cewa, "Ya dai kamata. In ma ba ke ba, me zai haɗa ki da manyan kaya a cikin gidanki har da subra?" Dariya ta yi haɗi da cewa, "Gaskiya mai Sana kin waye da yawa. Ko da yake ai jami'a kike zuwa." Ta ce, "Wallahi ba wani jami'a. ‘Yan mata nawa ne a JS2 amma idan sitar, kuma ‘yan mata nawa ne a jami'a kansu yake cikin duhu. Ni dai taso mu je mu ci abinci, yunwa nake ji. Wai kina nufin ba za ki jira mijin naki ba? Ikon Allah. Kuma dan zan jira shi sai na barki da yunwa ko me? Kin ga ni ki bar na ci abinci na, amma gaskiya ke ki jira shi. Please tashi mu je mu ci abinci." Ta faɗa tana riƙo hannunta. Saman dining ɗin suka zauna haɗi da yin serving junansu, kana suka fara cin abinci. Ba su da soma cin abincin ba ya shigo.
Yana ganin ta ya murtuke fuskar sa murtuk yanda ka san an aiko masa da mutuwar Mimi. Ba tare da ya kalle su ba ya shigo zai wuce. Da sauri Kulu ta tare shi tana yi masa sannu da zuwa. Fuskar sa ɗauke da murmushi ya amsa haɗi da rungume ta. Dan kallonsa ta yi ta ce, "Ina wuni?" Banza yi da ita kamar bai ji ba. Ta kuma cewa, "Ina wuni?" Still bai amsa ba. Shiru ta yi, bata kuma yi masa magana ba. Kulut ta ce, "My sweet, baka ga awa Sana ba ne?" Ita ma shiru ya yi mata. Ta kuma cewa, "Wai baka ji awa Sana na gaida ka ba ne?" "No, out of correction, you are Sana dai." "Ta ina ta zama awa, ke da wa ta zama awa ɗin?" Ya faɗa fuskar sa a tsoke. "To, amma baka ji tana gaida ka ba ne?" "Na ji mana, idan na ji sai me, sai aka yi yaya? Ko kuma cewa aka yi kowanne kucaki idan ya yi maka magana sai ka amsa?" Ido Kulut ta lumshe, hawaye na zubowa akan kuncinta. Sana ta ce, "Please my Ulut, kar ki yi kuka kin ji? Idan ba haka ba zan tafi yanzu wallahi." A fusace ya ce, "Ke ba na son iskanci da karuwanci. Abinci ne dai ya kawo ki ko? Gashi nan sai ki yi ta faman cin mai daɗi, shegiya kwalamammiya." Muryarta na rawa saboda ƙoƙarin danne kukan da take yi ta ce, "Amma ka san gidanmu babu yunwa ko? Dan ina da tabbacin kana ɗaya daga cikin waɗanda suka san mun fi ƙarfin komai a cikin rayuwarmu." Hannu ya ɗaga wa Kulut cikin ɓacin rai haɗi da cewa, "Enough please." Ya faɗa yana shigewa cikin bedroom. Zama Kulut ta yi akan sofa tana ƙoƙarin fasa kuka. Sana ta ce, "Idan kika yi kuka ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Ni abin da yake yi ma bai dame ni ba, dan idan da sabo na riga da na saba." Da sauri Kulut ta goge hawayenta jin Sana ta rantse. A hankali ta miƙe ta dawo kusa da Kulut ta zauna haɗi da dafa ta. Jakarta ta ɗauko ta buɗe ta ciro magungunan mata da mamu ta bata ta ce, "Da Peak milk ko kuma fresh milk zaki dinga sha." Dan ta bawa Kulut dariya ta ce, "Kin san me ya faru tsakanina da mamu?" Cikin sanyin jiki ta girgiza mata kai. Sana ta bata labarin yadda suka yi akan magungunan matan nan. Kulut ta kwashe da dariya har da tuntsirewa. "Kai mai Sana, baki da dama wallahi. Yanzu har mamun tamu ma baki ƙyale ta ba?" To ji nai tana neman mai da ni jaririya. Ganin Kulut ta sake har da dariya sosai yasa ta ji daɗi, haɗi da tattara nutsuwarta don yi mata takamaiman magana ta kawo ta. Ta ce, "An ta halance fa ta aiko ni." "To lafiya dai ko?" "Ke lafiya ƙalau, kar ki ɗaga hankalinki." Idon Kulut yana kanta ta ce, "Ina jinki." Gyaran murya ta yi kana ta ce, "Dama akan maganar sex ne. Idan an ce wa mutum ɗan iska fasiki a ce ba haka ba, yanzu wannan meye idan ba karuwanci ba? Budurwa da ke wacce ko saka mata rana ba a yi ba, amma kina maganar sex." A fusace Kulut ta miƙe tare da kallonsa ido cikin ido ta ce, "Dama haka kake Hanash, haka halinka da ɗabi'unka suke?" Bai yi mata magana ba, idonsa na kan Sana. Ta ce, "Wai me yasa kake yi wa mai Sana haka ne? Hanash, ka tuna ba haka muka yi da kai ba. Tun ranar da ka fara zuwa wajena sai da na faɗa maka wacece Sana a gare ni, amma kana wasu abubuwa tamkar ka tsane ta." Idonsa ya mayar kanta ya ce, "Ƙwarai kuwa." Cikin tashin hankali ta zaro idonta ta ce, "Menene ƙwarai kuwa? Kana nufin ka tsane ta?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Yes, I hate her. Na tsane ta, bana son ta kuma bana ƙaunar ganinta. Tun farko saboda ke da san da nake yi miki yasa nake danne ƙinta da ƙiyayyar da nake yi mata. Amma Kulut na tsani Sana sai me?" A hankali Kulut ta soma ja da baya tana girgiza kanta, duk ta ruɗe, duk ilahirin jikinta kyarma yake yi. Da sauri Sana ta miƙe ta nufe ta haɗi da cewa, "Kar ki damu da dukkan abin da zai yi min, dan ba ni yake yi wa ba, kansa yake yi wa." Kafin ta ƙara cewa wani abu, Hanash ya ɗauke ta da gigitattun maruka. A ruɗe ta dafe kuncinta da hannunta, yayin da jinta da ganinta suka ɗauke na wucin gadi. A razane Kulu ta kalli Sana, kana ta mayar da hankalinta kansa. Muryarta na rawa ta ce, "What? Marin Sana kai? Ok, yayi kyau. Ni ba zan rama mata da kaina ba, saboda albarkacin igiyoyin aurenka da ke kaina." A hankali ta mayar da kallonta ga Sana ta ce, "Ni kika yi wa alƙawarin cewa dukkan abin da ya yi miki ba za ki ƙara ramawa ba har abada ko? Ni kika yi wa alƙawarin duk abin da zai yi miki za ki shanye ko? To daga yau kuma daga yanzu na yafe wannan alƙawarin naki. Na yafe duniya da lahira kuma Allah ya shaida. A yanzu na ce ki rama marin da ya yi miki, tunda shi bai ga daraja ta a matsayina na matarsa ta sunna ba, bai ga darajar Abba da Dide ba, yake dukkan waɗannan abubuwan har ya iya ɗaga hannu ya mare ki. Dan Allah dan Annabi Sana, idan har soyayyar da kike yi min ta gaskiya ne, a yanzu a nan take ina son ki rama marin da Hanash ya yi miki." Tsayawa kawai ya yi harɗe da hannuwansa a ƙirji yana kallonta, duk ilahirin jikin Kulut kyarma yake yi haɗi da tsuma, kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar ruwan bala'in da ke cikin ƙwayar idonta. Tar take kallonsa ido cikin ido yayin da take yi masa wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Cikin zafin rai ta ce, "Na ce ki rama marin da ya yi miki ko?" Ta faɗa cikin hargowa. Sana da ke durƙushe cikin zafin nama da ƙunar zuciya tana jin ranta tamkar wuta yake tunda Hanash ke yi mata abubuwa.
Babu abin da ya taɓa ɓata mata rai, ya taɓa zuciyarta kamar yau, amma gudun kar ta tunzura Kulut ya sa ta dakewa. Haɗi da ɗagowa tana kallon sa ido cikin ido ta ce da shi, "A'a my Kulut, mu mu nuna masa mun san daraja da kima, muna da ɗa'a, ta yanda koda karen gidanmu ba ma taɓa wulaƙantawa. Kuma koda dabba ce ta raɓe mu har ta zo inda muke, ba za mu taɓa ƙasƙantar da ita ba, balle mutum ɗan adam mafi girman halitta, wanda Allah ya girmama shi fiye da kowace halitta a duniya. Ya je ya ci arzikin masu daraja." Ta faɗa still ba ta ɗauke idonta daga cikin nasa ba. Zuciyar Kulut tana ta farfasa ta yi kwafa haɗi da kallonsa ta ce, "Hanash, menene manufar aurena da kai? Me kake nufi tsakanina da Sana? Idan har kana tunani ko son raba ba ne, to ka yi babban kuskure da har tunaninka, zuciyarka da ranka suka baka za ka iya raba gangar jiki da ruhi. Don raba ni da Sana tamkar raba gangar jiki da ruhi yake. Wallahi tallahi zan iya rabuwa da kowa a duniya, na yi nesa da kowa a rayuwa har abada, amma ban da Sana, ciki kuwa har da kai kanka. Kai yanzu ba za ka ji kunya a je gaban Abu a faɗa masa abin da kake yi wa ‘yarsa ta cikinsa ba? Ya za ka yi duk ranar da Abu ya san abin da kake shuka wa ‘yarsa? Wallahi in ban da Abu ya ce duk ranar da na ƙara komawa gida babu shi babu ni, kuma na nemi wani uban ba shi ba, da wallahi tallahi ban ga abin da zai hana ni tafiya in bar maka wannan gidan naka ba. Haba, a yi mutum kwata-kwata babu yafiya babu mantuwa? Ina amfanin wannan hali da bakar zuciya?" Cikin zafin rai Hanash ya ɗaga hannu zai mari Kulut. Cikin zafin nama Sana ta yi saurin riƙe hannunsa. Tsayawa yayi cak yana kallon ta cike da mamaki, dan tun da yake marinta ba ta taɓa tarewa ba, sai yau da zai mari Kulut. Idanta cikin nasu ta ce, "A'a, kar ka soma wannan gangancin a gaban Sana," ta faɗa tana yin jifa da hannun nasa gefe. "Dan ka saba marina na ƙyale ka, shine ka yi tunanin ko halina ya canja, ko kana tunanin tsoronka nake ji? To bari in faɗa maka abu guda ɗaya daga cikin waɗannan biyun. Darajar Kulut kake ci, ka kuma gode wa Allah da na san darajar alƙawari. Banda haka," ta cije bakinta da ƙarfi haɗi da nuna masa yatsa. "Amma duk da haka, idan kana son ganin ainihin wacece Sana, ka gwada taɓa uludinta a gabanta." Cikin faɗa ya ce, "Idan na gwada taɓa ta me zaki yi?" Guntun murmushin gefen baki ta yi ta ce masa, "A nan ne za ka gane kuranka wallahi." Har ta juya za ta tafi ta juyo ta ce, "Idan ma so kake ka raba mu ko in daina zuwa gidanka, to ka sani ba zan taɓa baka wannan damar ba. Kuma daga yau every weekend sai na zo, sai na ga yanda za ka yi. Idan kuma ka sake ka yi gigin taɓa ni, gwarzo kuma jarumin namiji, cikakken namiji mai ji da komai zai koya maka hankali. Dan yanzu ina da mai shigar min ya kuma ɗaure min gindi." Murmushi yayi tare da cewa, "Cikakken namiji, wane ne shi?" Idanta cikin nasa ta yi murmushi haɗi da cewa, "Wanda ya zo har cikin gidanka mana ya dake ka ya kuma fita lafiya, babu abin da ka iya yi masa." Zai yi magana ta yi saurin cewa, "Ai ka ji ƙarfin naushinsa ko, tunda na ga har durƙushewa ka yi." Gadan-gadan ya nufo Sana cikin zafin rai. Kulut ta yi saurin shiga tsakiyar ta ce, "Wallahi Allah daga yau duk ranar da ka kuma kuskuren taɓa Sana ko ka mare ta, na rantse da girman Allah ka taɓa aurenka. Ko da zan yi kwanan titi da kwararo haɗi da bola, ba zan kuma kwana a gidanka ba, ba zan ƙara aurenka ba." Ido ya ƙura mata na tsayin lokaci, kana ya mayar da kallonsa kan Sana. Murmushi ta yi masa haɗi da kashe masa ido ɗaya, cikin baƙin ciki ta fita daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.